Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 37. Hafsa ce ta yi sallama da sauri Joda ta ɗaure fuskanta. Hafsa ce, "Ba za mu gaji ba da neman gafara, don Allah, don darajar fiyayyen halitta. Ki yafe mana, ki yafe ma yaya. Yanzu ki dubi zumuncin mu mana, Joda." Joda ta buga tsaki ta kalli gwaggonta ta ce, "Gwaggo, ya na ga kin koma wata hajiya da ke?" Amina ta ce, "Ai baki sani ba, yanzu gwaggo ta ce matar Dad mana." Joda ta zara idanu, "Ke bari wasa mana, Amina." Amina ta ce, "Wallahi rana ɗaya aka yi da sunan Sadiq." Joda ta yi murmushi a ranta ta ce, ta yi murmushi a ranta ta kuwa ta ce, "Alhamdulillah." Gwaggo ta ce, "Joda, ina neman wata alfarma ɗaya a gurinki." Joda ta ce, "Haba gwaggo, ni har akwai abin da zaki nema a gurina? Ki kaddara har kin samu ne." Gwaggo ta ce, "Yauwa 'yata, dan Allah, dan Allah ki yi haƙuri, ki ɗauki komi a matsayin ƙaddararki, ki yafe ma kowa, sannan ki karɓi ɗanki, ki yarda da mijinki." Murya suka ji daga sama ana sakowa, Dad ne shi ma. Ya ce, "Please Joda." Joda kama hawaye shi ta shiga ya shiga sintiri a fuskarta, da ƙyar ta iya furta, "Shikenan Dad, zan koma." Sadiq hannun Joda ta gama basa nono, yaro sai wani liƙe mata yake yi. Ta ce wa Amina, "Ke karɓi ɗanku, wallahi ko na yi bol da shi." Amina ta ce, "Tab, wallahi ko da na cire miki kafa yarinya." Ana haka sai ga Ahmad ya shigo ɗakin. Amina ta fita ta basu guri. Joda kam yi ta yi ma tamkar bata gansa ba, a gabansa ta kwaɓa kayanta jikinta, which means ma kenan bata ma san da shi ba. Ahmad ya matuƙar mamakin wanda ko da vest ba ta bari ya ganta, amma yanzu ga ta tana kwaɓa kaya a gabansa. Toilet ta shiga, ta fi kusan minti 40 sannan ta fito. Wayo Ahmad har ya fara bacci. Sannan ta yi sallama ta ci abincinta, sannan ta yi sallah ta ci abinci. Duk yana a gurin. Nightwear ta saka, ta kashe light ɗin ɗakin, ta bi lafiyar gadonta. Firgige Ahmad ya farka daga bacci, me zai gani? Wai har ta yi shirin bacci. Ahmad ya ce, "Joda." Joda ta yi masa banza, "Gurin ki fa na zo, amma za ki share ni?" Wayar shi ce ta yi ringing, ya ɗauka ya saka a kunnensa tare da faɗin, "Baby, 2 days, ya kike? Wallahi na yi missing ɗinki. Kin kosa yadda nake son ki? Son ki ya zarce misali, babu wata ƴa mace a duniya da nake so tamkar ki." Joda ta zaburo da ƙarfi ta ƙwace wayar ta ɗora a kunnenta. "Ke ballagaza da ƙiƙiya, kwartuwa mai bin maza. To wallahi ina gaya miki, ki nisanta kanki daga alƙaryar soyayya ta zuciyar mijina. Ba kowa a cikinta sai ni. Tuni na rufe ta da babban kwaɗo, sannan na jefa shi a cikin babban kogi. Baki da yanda zaki ki gan sama, bare ki ɗauko har ki buɗe ki shiga a ciki haramtacciyar zuciyarsa." Tsaki ta buga. Bare ki shiga a cikin haramtacciyar zuciyarsa. Tsaki ta buga ta jefa wayar a bango, sai huci take yi. Ahmad ya ce, "Ashe baki baccin ba, haka kike da kishi? Tab, gara ma ki rage, dan ni mijin mace huɗu ne." Joda ta ce, "Wallahi baka isa ba, wanda ma kake auren yanzu sai ka yi wa jarod da ita zan zauna da kai." Ahmad ya ce, "A iya sani na, wanda kake so shi kake kishi, kina so na ne?" Joda ta ce, "Tur da in so ka wallahi Ahmad, ƙarya ƙarya kike yi, so na kike yi kamar zaki mutu. Dubi fa, jibi so na, ɗanyen so na a ƙwayar idanunki." Da sauri Joda ta daina kallonsa, ta kayar da idanunta kafa ta ce, "Ni ba na son ka." Ahmad ya jiyo ta da ƙarfi, bakin shi kawai ta ce ana sai da numfashinta ya kusa ɗaukewa sannan ya sake ta tare da tura ta akan gadon. Ya juya ya bar ta a gurin. Kwanci ta yi yau, kwanci tashi yau Joda har an cika 40. Hajiya Binta da Maman Kaltum sun sa ta a gaba, sai ba ta kayan mata suke ta sha gyara kam kamar me. Ahmad kam ya ga wulakanci kala-kala a gurinta, har ya yi alkawarin ma ba zai ƙara komawa gurinta ba, musamman da ta gaya masa ba ta son sa. Dokta ɗinta take so. Kwance take tana kallon kunshin da aka yi mata, ya yi matuƙar kyau. Ita da Kaltum, kasancewar za a yi bikin Kaltum da Abdallah. Tuni suka fara shirya Hafsa, Joda, Amina, Amina, Kaltum.
Sallama aka yi, da sauri ta miƙe tsaye. Ganin dokta a gabanta ne Joda ta ce, "Me ka zo yi a nan randa? Me ka zo yi a nan, ranka ya daɗe? Abubuwa suka yi randa abubuwa suka yi mun tsanani, ina ka shiga?" Dokta ya ce, "Karki ce haka, Joda. Abban mu ne ba shi da lafiya, mun je outside gurin treatment ɗin shi ne." Joda ta ce, "Ok, na ji, yanzu me ka zo yi ne?" Dokta ya gyara murya ce, "Na zo ne in kashe miki aure sannan na aure ki." Joda ta zaro ido, "What? Aure na kuma? Me ya sanya?" Dokta ya ce, "Saboda ba kya son sa, ni kike so, kuma ba zan bari ki cutu ba. Na gaji da ganin ki a wahala." Joda ta ce, "Allah sarki, sai dai lokaci ya ƙure maka. Lokaci ya ƙure. Wahala ta ƙare tun min tun da mijina na so na, sannan kuma ni ma ina son sa fiye da zato da zatonka." "What? Kina son sa?" Joda ta ce, "Yes." Ya ce, "Amma baki taɓa gaya masa ba ko?" Joda ta ce, "Eh, ina tunanin gaya masa ne idan na zauna da shi na ga komai normal." Ya ce, "Ni kuma nawa san ya zaki da shi?" Joda ta ce, "Zan yi ƙoƙarin ganin na kauda shi in fuskanci namijina." Kafaɗinta ya riƙe, "Ƙarya ne Joda, so na ya fi na Ahmad tasiri a zuciyarki." Joda ta ce, "Ko kaɗan, naka daban nasa daban. Na haɗa jini da shi, sannan kuma jini na ne ta gefen zumunta." Dokta ya ce, "Na lie, ko kin manta jinin jikinki ke yawo a jikinki, jikina ke yawo a jikinki ne?" Joda ta ce, "Ban manta ba. Wallahi zai baka wanda ya fi ni, insha Allah zai baka wanda ta fi ni insha Allah. I wish you all the best." Ya ce, "Alright, shikenan, zan wuce, amma kafin nan yau zan buɗe miki fuska ta ki gani yanda ko a mafarki za ki iya shaida ni." Juyawa ya cire face mask, Joda kam duk ta ƙagu. Ya juyo barin ma da ta ji sanyi na ratsa ta. Yana juya Joda ta ce, "You yayan Hafsa?" Da ƙyar ta haɗa kalmar, sai kuma ta zube kan gado somammiya. Toilet ya shiga ya ɗebo ruwa ya watsa mata, sannan ta farka ta ƙure shi da ido. Abubuwan da dama suna dawo mata a kai. Hawaye ne suka fara mata zuba. Ahmad ne ce, "Menene abin kuka kuma?" Joda ta ce, "Na kasa yarda da abin da na gani ne. Me yasa ya ka ɓoye mini kanka ka zo min da fuska biyu?" Ahmad ce, "Ni ma ban sani ba." Joda ta ce, "Then what did you Ahmad? Then what did you?" Ahmad ya ce, "Birthday ɗinki, school ɗinki, kula da ke hospital, suturarki da duk wani abu da kika ji an ce oga to baye to ni ne." Da sauri Joda ta rungume sa tana kuka, "I love you, yayan Hafsa." Ahmad ya ce, "No, kar ki ƙara ce mini yayan Hafsa, yayan ki dai." Joda ta ce, "Okay, yayana." Kankame ta yi suka daɗe haka, sannan ta ce, "Ni fa wallahi sai an man bikin aure kamar yadda aka yi wa kowace ƴa mace, sannan ni ma a kai ni gidan mijina." Ahmed ce, "Shikenan, shikenan kike so?" Joda ta ce, "Eh, sai kuma zancen karatu." Ahmed ce, "No, ba yanzu ba, sai kin gama ba wa bebin mu abinci tukunna." Haka dai suka wuni a ranar makale da junansu, sai wani nan nan yake yi da ita. Joda kam jinta take yi tamkar sarauniya yanda ake nuna mata ƙauna zallar abin gwanin sha'awa. Kamu aka shirya na gani na faɗa da ji da bugawa a jarida. An zuba kuɗi adadin yadda mai sauraro ba zai iya ƙiyastawa ba. Haka suka yi dinner, ita ma abin ba sauƙi. Aka dawo last walima dare da dare aka kai kowace gidanta. Amarya Kaltum da Abdullahi, sai kuma amarya Joda. Hafsa kam ana gefe sai laulayi ake, Joda sai ramawa take tana mata tsiya. Joda ta gama ba wa Sadiq mama, Ahmad ya shigo riƙe da leda, ya karɓi dan ya kai shi ɗakin shi tare da Inna mai renon shi. Ya tofa masa addu'a sannan ya wuce. Sallah suka yi suka gode ma Allah tamkar first night ɗinsu. Suka ci suka sha sannan suka bi lafiyar gado. A can aka raya sunna, ba ƙaramin so ya nuna ma Joda ba, ita ma haka. Da safe bayan sun yi wanka ne suna breakfast, Ahmad ya ce, "Wai ni in tambaye ki Joda, dama mace idan ta haihu daɗi take ƙarawa ne?" Joda ta kyalkyale da dariya ta ce, "Ni kam ban sani ba." Ahmad ya ce, "Tab, kin ji ki kuwa tamkar honey." Joda ta ce, "Kai kuma kazar ce honey ɗin." Ahmad ya ce, "Au, har kin san daɗin abin." Da sauri ta rufe fuskarta tana dariya, "No, ni kam wasa nake yi." Ahmad ya ce, "Ba wani nan, kina ta cewa wani wayo mijina." Joda ta ce, "Kai yayana, ba na son shari, ni ban ce komai ba." Daidai nan sai da inda ta fito da Sadiq an shirya shi tsaf. Ahmad ya karɓe sa. Ya masa kiss, "Good morning, son." Ahmad ya ce, Kin san me?"
Allah ya so ni kaɗai in yi asarar mata 'yar aljanna kamar ki. Joda ta ce, tab, ni ce dai na kusa ne asarar handsome like you da ya ɗaya tamkar da gudubu. Ahmad ya ja ta suka je ɗaki, shi ya ciro mata wani ɗan kwali ya bata, ya ce, za ki iya tuna wannan? Joda ta ce, wow, amma ka iya ajiya, har da stone ɗin jigidana ne, ina zuwa ni ma. Ɗakin ta je ta ɗauko jacket ɗin shi ta saka, tana zuwa ta ce, baby, na yi kyau ko? Ahmad ya ce, how sweet, sai miki kyau sosai ma. Me yasa ya kika aje ke ma? Joda ta ce, I don't know, kawai idan an bata mani rai ita nake sanyawa in ji nishaɗi, babu wani blanket da yake hana mini jin sanyi tamkar ita. Ahmad ya murmushi ce, Allah ya bar min ki, queen of my heart. Haka abin ke tafiya, komai normal. Tuni Ahmad ya saki Mansura bayan an gano tana da cutar HIV AIDS da kuma kansa ta mahaifa. Allah ya ƙara kiyaye mu. Ahmad ya shigo ɗaki ɗauke da Sadiq wanda ya zama tubarkalla da shi. Wata 3 amma kamar yayi wata 7. Ya yi bulbul da shi. Joda ta zauna ta rasa yau kam me ke damunta. Ahmad ya ce, hello maman unborn baby. Joda ta ce, welcome lion baby. Ahmad ya ce, wai me yasa ya kike ce mini lion? Me yasa kike ce mini lion baby? Joda ta ce, saboda komai naka tamkar nasa ne, musamman boys. Ahmad ya yi murmushi ya ce, to mai ciki? Joda ta ce, wani cikin kuma? Ahmad ya ce, a matsayina na dokta na hango baby na a jikinki. Joda ta ɓare baki, impossible wallahi, wata 3 in sake samun wani cikin? Ahmad ce, ai sai ki, amma akwai baby a jikinki. Ai kuwa tuni ta fara bubbuga kafanta tana shagwaba. Ahmad ce, dama abin da nake so kenan ki yi mani, kin yi mani kyau da wannan yanayin. Aiko da kyar ya samu kan Joda ɗin da ta ce sai an cire cikin, sai da ta ga Ahmad ya fara masifa da ita sannan ta haƙura. Wani sabon tattali ya dawo sabo. Magani mai kyau yake ba wa Sadiq, ba abin da ya same sa sai ma kyau da ya ƙara. Hafsa an juye baby boy mai kyau da shi. Kaltun ma an ɗauka. An yi bikin Amina da ɗan kwamishina wato Umar, inda suka je Dubai honeymoon. Gwaggo na gani asibiti wai an juye twins, mace da namiji. Joda ta ce, gaskiya ya Ahmad, a cire gwaggo mahaifarta. Ahmad ya ce, why? Joda ta ce, abin kunya ne, ni da haihu ita ta haihu. Ni na haihu ita ta haihu. Ahmad ya ce, baki da hankali. Kawai bata gama haihuwar ba kuma sai a cire mata. Lokaci ne, an ce miki mu ba ma son ƙanne ne? Gashi ma ko yawa ba ma da shi. Joda ta murkuɗa bakinta ta wuce ta barsa. Bayan an yi sunan twins ɗin da gwaggo, wato Arif da Amra, gwaggo ta nemi alfarma a maida Hajiya a gidan. Dad ya ce sai dai ki nemi wata alfarmar, amma banda wannan. Kusan sati 3 tana bibiyar shi. Dole ya tara family meeting ɗinsa ya nemi shawarar su. Ahmad ya ce, idan kana son ta ka maida ita mana, Dad. Abdallah ya ce, Dad, Hajiya ta yi nadama sosai, don Allah ka maida ita. Ni dama kawai dan banda bakin da zan nemi wannan alfarman ne. Kowa da ya bada go ahead. Dad ya ce shikenan. Ba wani jimawa ya je magana aka maida ita. Zama suke yi na ƙauna da amana ita da gwaggo, koyaushe Arif na a gurinta, gwaggo kuwa Amra. Wanda kamar sun raba 'ya'yan ne. Dad na matuƙar farin cikin hakan, yanda suka haɗa kansu sosai, sannan haka baka gane dan wane, sun ɗauke su Hafsa tamkar nasu. Bayan wata 5 cikin Joda ya girma, Sadiq kuwa har an iya tafiya, Joda ta matsa akan sai ta cire shi a mama. Ahmed ce sam sai ya cika shekara 1, dole ta haƙura da hakan. Wata 9 cif cif da sunan da samun cikin Joda ta haifo bebin ta mace mai kyau tamkar Balarabiya. Ahmed ya rasa inda zai saka ta saboda daɗi, aka saka ma yarinya Aisha. Suna ce ta mata, suna ce mata Aisha. Aisha honeymoon suka je, daga can za su wuce Saudiya. A can Joda ta ƙara kwaso wani cikin, Aisha na wata 5. Cur Ahmad kuwa ya ƙi gaya mata kar ta sa masa rigima. Har suka dawo bata ma sani ba, sai da ta ga cikinta na girma sannan ta fara ƙorafi. Ai kuwa da ta ji akwai ciki a jikinta kamar za ta buga ihu. Ahmad ya ce shi kam idan ta juye ta ƙara ɗaukar wani yaya wani yaya yanzu aka fa yaya yanzu aka fara. Bayan shekara 3, Joda rungume da Aisha tana gyara mata kanta, sai ga Sadiq ya shigo riƙe da ƙaninsa Amir yana masa wasa. Ahmad ya karɓe sa yana fasa chocolate. Ahmad ya ce, madam, wai ke ba kya tsufa ne? Haihuwa uku amma ko Cibulankenki sun ƙi juyewa, bare skin ɗinki. Allah, komai naki fresh kike karawa. Joda ta ce, kai ma aini ma wallahi Allah tsoro nake ji kar wata ta mini snatching, ga ka tamkar saurayi kullum. Ahmad, au, na mamanta in gaya miki fa, kwamishina baya bani yarsa Safina. Joda ta ce, "What?" Tura Aishan ta yi a jikinta, ta ce ta wuce sama a guje. Ahmad ya ce, yau na ɗebo wa kaina rigima kenan. Da ƙyar ta buɗe masa gambun, ya janyo ta, sai kuma kuka take. Harshen sai saka ya shanye hawayen nata, sannan ta ce, ya ce, "Relax, April Fool ne." Joda ta kai masa naushi, kai ko Allah bana so, ka daina. Ahmad ya janyo ta a jikinsa, ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe a gare ni. Joda ta ce, Allah ko? Ahmad ya ce, ni ma Allah, ni ma Allah. Allah ya ƙara rungume sa. Ƙara rungume sa ta yi, ta ce, "I love you so much, my husband." Ahmad ya ce, "Love you too, my wife." Sai ga su Sadiq ɗin sun shigo. Ahmad ya ce, ku gyara zama ku ɗauki selfie. To masu sauraro, duka ina ga a nan littafin nan ya kawo ƙarshe, inda ta ce ina fatan za a ɗauki darasin da yake cikin wannan novel ɗin. Ƙyale-ƙyale cikinsa kuma akwai saƙon da nake son in isar wa jama'a, mai brain shi yake ganewa. And the last thing is, every single person on the planet has a story. Don't judge people before you truly know them. The truth might surprise you. To, ni ma Mama Hanifa da nake da ne ƙoƙarin ka karanto maku, nake kuma yin ban kwana da ku na insha Allah sai mun haɗu a wasu novel ɗin. Kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana, kuma sana darasin da muka kawo a ciki Allah ya baku ikon ɗauka. Ni Mama Hanifa nake cewa bisalam.